Bismillahir Rahmanir Rahim. Bare ce kashi na 35. Da sauri saka hannu ya buɗe murfin mota yana tsaye ta fito. A wannan karin ya ɗan sassauta saurin nasa. Suna jerawa tare, sai dai bai ce mata komai ba. Fatan Alhaji Babba ya nufa, duka ilahirin jikin shi ya sanyi, amma da yake shi ɗin namijin duniya ne, babu ta yadda zaka gane halin da yake ciki. Saboda ko saman fuskar shi ma bata nuna hakan ba. Ƙofar babban falon Alhajin ya buɗe, wanda dama a nan ake tattaunawa dukkan wani important issue na cikin zuri'ar tasu. Zare idanun shi lokacin da ya katari da mutanen da ke falon, don babu wanda bai samu zarafin halartar wannan wurin. Hatta ji da take jego sai da ta amsa kira. Sai dai su Umar da ba sa gari. Sallama ya gashi sun ya kutsa cikin falon, wanda ƙannan suka sadda kansu ƙas, sauran iyayen shi kuma suka zuba masa idanu. Bebi na biye a bayansa, wadda ilahirin jikinta yake rawa, musamman yadda ta ga idanun kowa yayo kanta can aka yi mata da ido tana ana kallon ta. Abba, wanda tun ɗazu ya kasa zama sai faman kaiwa da komowa yake, wayar shi a hannun shi, cikin sauri ya juyo ga Aliyu da ke ƙoƙarin gaisar da Abban. Tas tas tas, falon ya ɗauki sautin tagwayen maruka uku cif da Abba ya wanke fuskar Aliyun da su. Shin wani irin yanayi Bebi ta sulale a jikin bango ta raɓe tana rintse idanunta, saboda yadda ta ji marin kamar ita aka yi ma. Ita ko Khadija tun shigo Bebi take jin gabanta na wani irin bugawa. San bata ji marin mijin nata ba, gabaki ɗaya hankalinta da idanunta yana kan Bebi. Ta yi mugun zuba mata idanu, ko kiftawa ba ta yi. Karuwar shi ko matar shi? No, karuwa dai, domin ta san zuri'ar su ba sa auren bare. Rintse idanunta ta gam tana kiran sunayen Allah. Kafin magana Alhaji Babba ta karaɗe wurin. Kai min daidai Idris da kamari shashasha Aliyu. Mu zaka zubar da kima, mu zaka tozarta, mu zaka kwance wa zani a kasuwa, mu zaka yi abin kunya a cikin zuri'a. Ya faɗa hakan cikin cakuɗaɗɗiyar Hausa da ta saka kowa cikin zulumi, wanda tuni zuciyar wasu ta soma raya masa Aliyu karuwa ya je aje a gidansa. Dakata Alhaji, amma ta miƙe a matuƙar fusace, wadda tunda Abba ya auro ta bata taɓa yin irin wannan maganar ba ga dukkan ahalin nashi ba. Ta yaya kake jefar min da ɗara irin waɗannan munanan kalamai waɗanda suke kamanceceniya da zaman dadur? Bilkisu, kuma ki zauna, kada in kuma jin maganar ki. Idan ba haka ba ranki zai mugun ɓaci, Abba ya faɗa cikin zafin rai. Wallahi Idris ba zan koma ba. Ta yaya kai kana gani za a lalata auren ɗanka saboda wata banzar al'ada da ba addini ba, sannan ka yi shiru? To wallahi sai na yi magana, ko da zaka ce yau ƙarshen igiyoyin auren mu da kai ya ƙare. Ali auren sunna da sanin yan uwan shi Abubakar da kuma Usman su suka wargici auren sa, kuma Abubakar shi ya mika sadakin auren nasa. Sun ɓoye muku ne saboda banzar ɗabi'a ku ta rashin auren bare, wanda nake addu'a Allah ya rusa wannan al'ada, kowa ya sami yancin kanshi. Dakata Bilkisu, Alhaji Babba ya faɗa tare da miƙewa. Shi ko Abba ƙasa ya da kanshi, ya san ran Amma ya ɓaci tunda ta ce Abubakar kai tsaye, ta ce Idris kai tsaye, wanda ba ta taɓa faɗin sunan shi ba tunda ta haife shi saboda alkunya ta ɗan fari. Haka nan ba ta taɓa faɗin sunan shi Abban ba saboda alkunya, ita ma Abba take faɗa kamar yaran shi. Ammi mace ce mai kawaici da haƙuri, yadda ya je ta miƙe tana wasafa magana, ya san ranta ne ya ɓaci. Auren bare baya cikin tsarin mu da na iyayenmu, saboda kina gani kin isa kin kai kin kashin da zaki dubi idanuna kina gaya min wadda ta fito daga bakin ki ko? Madalla, to nagode, amma ki sani wannan aure da shi da babu duk ɗaya ne a wajen mu. Saboda haka a yanzu ba sai an jima ba. Kai tsageri mara kunya mara mutunci, ina son ka saki waccan yarinya ka ba ta takardarta. Ga matarka na Hadiza, yar uwarka ta jini, da ita muke son ka zauna ba bare ba. Don ba za mu lamunci auren bare ba a mai ta ma family ba. Alhaji Babba ya ƙare magana yana miƙa Aliyu takarda da biro. Bebi kafe tsohon ta da idanu tana kallon shi, maganar shi ta ƙarshe ta fi kalmar sakin ta da ya ce zafi a cikin zuciyarta. Lallai namiji munafiki ne. Aw, ashe dama yana da mata yake wannan rawar jikin a kanta. Jar uba, lalle ya gama da ita. Ƙarewa ma matar tashi uwarsa ce, lalle ya cuce ta. Malam ne ya tsit illa sautin kukan Dija da ke tashi sannan a hankali tana jin duniya tana juya mata. Ali ya yi aure da wadda take hango tsantsan santa a gare shi. Wayyo, ta ga ta kanta ita kam. Haka zalika umman Khadija da ta yi zaman dirshan tana share zufa. Amsa na ce, Alhaji Babba ya daka Ali tsawa, wanda ko motsi ya kasa illa kansa da ya sunkuyar, kuma har yanzu yana duke ne a gaban Abban Bauchi, wanda tun fara magana bai ce komai ba. Usman kan ji yake kamar ya je ya naushi Alhaji, haka zalika ya Abubakar hankalin shi ya matuƙar tashi, gabaki ɗaya falon tsit ya ɗauka. Ɗago da jaja idanun shi waɗanda suka kuma girma jajir. Jijiyar kanshi ta miƙe ta wani irin ruɗu-ruɗu, zuba Alhaji Babba idanu ba tare da ya shakkar shi bai ce, Alhaji kai haƙuri, wallahi ba zan sake ta saboda ina son matata, kuma ai auren bare ba haram ba ne ba, ba fa zan sake ta ba wallahi ko zaka mutu. Haka nan addini ya haramta sakin mace mai juna biyu, akan me zan saki matata ta da ciki take da ciki na sati 2 a jikinta? Ya faɗa yana mai miƙewa tsaye yana jefa Alhajin wani irin kallon raini. Gaba ɗaya falon hayaniya ya ɗauka, kowa yana na'am da magana Ali, domin dama yawanci mazan biyayya suke kawai, sun ba wai son auren haɗin suke yi ba. Gyaran murya Abban Bauchi, wanda daman shi bai ce komai ba tun farkon magana. Zauna babana, ya dubi Ali a tsanake.
Zama ya cikin namu da magana Abban Bauchi, saboda mutum ne shi mai faɗin gaskiya, wanda dalili ne ya sa ma suke yawan samun matsala da Alhaji. Haba ya za ka ringa tilasta yara auren da ba su niyya ba? Wannan fa ba fa abun ba addini ba ne ba fa. Yanzu haka ku bai ishe ku ishara ba? Yanzu inda karuwa ya jefa da fa haka za a kawo mana ɗan shege mu goya, amma ku duba auren nan nasa. Abubakar da Usman su suka goya masa baya. Yayi akan me zaka ce ya saki matarsa? Ita Khadijan da kuka liƙa masa ai ya amsa ya muku biyayya, ba sai ku goya mai baya ba abin da yake so ba, kuma ku duba isharar Allah, auren da kwana 15 har Allah ya ba su rabo. To ni dai babu ruwana, saboda haka in ma za ku aje wannan makamin yaƙi naku sai ku aje. Kai babana, tashi ka ja matarka, Allah ya baka ikon yin adalci. Sannan daga yanzu ma duk mai son auren bare ya je, matuƙar zai adalci, Allah ya bashi tagara, amin. Abin Bauchi ya faɗa yana mai tashi ya bar wajen. Daman shi abin da Alhaji yake ya fa ishe shi, yana musu wata isa daga dara kamar shine ubansu. Aiwa ba uba ba ne ba. Falon ne ya ɗauki hananiya, nan da nan kowa ya so mutufa ta bakin shi. Mazan family ɗin kuwa ihu suke suna cewa, "Well done ya Aliyu, Allah ya biya ka, ka kwato mana yanci." Haka suke ta faɗa, wanda hatta 'yan matan ma ba a bar su a baya ba, domin yawanci da samarin su, amma tsoro yake hana su kawo su gaban iyayen nasu. Gyaran murya Alhaji Babba. Tabbas magana Abban Bauchi ta sanyaya min jikina, kuma auren baba wato Ali ya zama min ishara, tabbas rabo ma kaɗai zai iya kashe ni. Don Allah 'ya'yan nan kuma afuwa, waɗanda na tursasa suka yi auren dole, duka ku yi haƙuri. Daga yau na janye wannan al'adar tawa, kowa yana da damar auren bare, amma nagartacciya mai tarbiyya. Tabbas idan har iyaye za mu dinga tilasta yaran mu auren da ba sa so, to ba za a iya haifar da ɗan da bai da idanu. Tabbas wannan ma ishara ce ga mu iyaye mu dinga yi wa 'ya'yanmu adalci, saboda ɗan tilasta yaro yana saka ya bijiro mahaifa, musamman Aliyu wanda ban taɓa masa magana ba ya musa min ba. Ban taɓa ganin ɗan albarka kamar shi ba, baya musu, haka nan baya saba mana, amma yau har ni zai duba ya ce ko zan mutu ba zai saki matarsa ba. Ya kalli idanun ubansa bai ji kunya ba. Lallai soyayyar shi da wannan yarinya ta kai ta kawo. Wallahi inda bai auren ba ma za a iya haihuwa a titi. Kai Idris, kar kai fushi da ɗanka, maza kai masa afuwa, Allah ya muku albarka gabaki ɗaya. Haka zalika kima Bilkisu, na san ranki ne ɓaci har kika jefa min kalami na ɗazu. Abinda baki taɓa min ba kenan tun aurenki a gidan nan kike min biyayya, duk sassa da zan yi wa 'ya'yanki baki taɓa ɗago ido kin dube ni ba, saboda haka ban riƙe ki a raina ba. Allah ya baki haƙuri ya miki albarka ke da zuri'arki, amin. Amsa duka mutanen falon suka ga baki ɗaya. Alhaji Babba ya ji jikin shi yayi sanyi. Daman shi Abba marin ma da yawa ɗan nasa dan dai kar Alhajin ya ga kamar ya ɗaure masa gindi ne, amma shi tun kalamin Alhaji Isiyaku ya ji jikin shi yayi sanyi. Tabbas yayi godiya ga Allah da yasa ba ɗan shege aka kawo masa ba. Zo da ya albarka, ki haƙuri don Allah, kada ki riƙe ni akan na ce a sake ki. Ki haƙuri ɗiyata. Alhaji ya faɗa bai ba haka yana kallon ta wadda tun ɗazun ta raɓe tana jin duk maganganun nasu. Bata ɗago ba sai ma ƙasar ta kuma yi da kanta, domin ita kaɗai ta san a halin da take ciki. Abba ne ya ɗago kansa ba tare da ya ce komai ba. Ya dai zuba Ali idanu yana kallon yadda gabaki ɗaya hankalin Aliyu na kan matar shi ne da ta sadda kanta ƙasa ta ƙi kallon kowa. Addu'a Abba ya tare da sallamar kowa ya kama gabansa. Amma ya ce wa iyalin shi su same su a falon shi har da surukan shi ma kam. Kowa tashi yana murna, amma da kanta zo gaban Bebi ta ɗaga ta suka wuce can fat ɗinta. A bakin ƙofa Dija ta tsaya tana tura umman ta baki. Na ce ki kwantar da hankalinki ko? Wannan mara kun yaron tun da ya furta maganar da ya so a gaban Alhaji, wallahi akan waccan yar zai iya sakin ki. Kina fa kallo ciki gare ta, ke ba za ki kwanto ki samu ba? So ki daga hankali mu tashi a tutar babu. Akan tafiyar Alhaji ya rusa al'adar da aka gina sama da shekaru 20 a wannan zuri'a ta mu. Amma umma kishiya fa, ni dai ina son mijina, ina kishin sa. Murmushi umma ta, kamar yaya kenan ban fahimta ba. Ina son Aliyu tun farko saboda Allah, wallahi umma na yadda makaman yaƙi, na yadda makaman yaƙi na cewar dan dukiyar shi zan zauna da shi. Ni dai ke min addu'a domin yanzu zan fuskanci ƙalubale akan shi. Allah ya gani ina son sa da duki, Allah ya gani ina son sa, dukiyar shi bata gabana. Na gane so yanzu, na kuma gane son kuɗi. Mamaki Khadija ta ba umman ta wadda tsabar zafin magana ne sa umman jan tsaki ta bar mata wajen. Fatan Ammi Dija ta duk tana jin babu daɗi a ranta. Gaba ɗayansu ta samu a falon Abba, har da Bebi da take raɓe jikin Ammi. Ta ƙi kallon kowa ma a falon. Gyaran murya Abba ya sannan ya dubi Aliyu. Cikin tsanaki ya gama masa nasiha tsaf, sannan ya nusar da shi kuskuren da ya akan maganganun shi na gaban Alhaji. Da ƙarshe ce masa lalle ko yau ko gobe ya je ya bawa Alhajin haƙuri. Ita ma amma nasiha ya mata tare da cewa ta je ta ba Alhajin haƙuri, sannan ya hau ya Abubakar da faɗa sosai akan kuskuren da suka shi da Usman. Ita ma Khadija nasiha ya mata, sannan ya kira Bebi. Ita ma kamar yadda yawa Khadija nasiha zaman su lafiya, haka ya mata ita ma. Daga ƙarshe ya hau yi ma su Usman tsiya har da cewa dama rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya ta mai kaya. Addu'a aka shafa, da ƙarshe kuma aka hau hirar bikin su, Bikin su Amina. Tashi Abba yana duban Aliyu. Mama na tashi mu je asibiti, zan ga likita. Ni fa na gode wa Allah da ya sa ba dan shege aka kawo ba. Allah ya muku albarka ya ƙara haɗa kanku, amin. Dariya suka saka ga baki ɗaya suka wa 'yan biyu, suka 'yan biyu suka saka Bebi a gaba suka ringa damunta da surutu. Watsa aka daga falon, Diji ta kama hanyar fat ɗinta tana nanata magana Abba na cewa Amina da Sasina za su je fat ɗin Khadija, sauran extra room ɗin da ke saman za a wa Bebi jere. Zuwa an jima gobe za ta koma can da zama domin ya fi son ya haɗa iyalin shi waje ɗaya. Daga yau maganar rabuwa ta ƙare. Yanzu shikenan za ta zauna guri ɗaya kenan da kishiya. Dama Allah ya so kowa da toilet ɗin shi, amma kicin a haɗe, falo a haɗe, don ma dai kowa da falon shi. A bedroom ɗin shi safaya guda ɗaya. Yanzu ya kama su suka saka Aliyu a tsakiya kenan, domin ɗakin Bebe na gefen na Aliyu, Khadija na ɗaya gefen shi ma. Haka ta koma ɗakin, jikinta yayi sanyi ƙalau. Amma da kanta ta haɗa Bebe ruwan wanka tana yi ta kwanta a saman gado, babu jimawa bacci ko ya kwashe ta. Shi ma da ya dawo daga kai Abba a asibiti, wajen sayar da kayan ɗaki suka wuce da Amina, wadda ita ta wa Bebi zaɓen kaya na ɗaki white color masu kyawu. Daga nan can Tokara ya wuce wa su goma bayani akan sun bar nan ɗin, kayayyakin shi mai amfani ya ɗauko da nata sauran tarkacen kayan abincin su kuma ya bawa su goma. Haka ya baro Tokarawa yana kewar gidan, domin a nan ya san Bebi a cikakkar mace. A nan suka yi rayuwa mai tsayawa a rai. Tabbas wannan gida ya shiga kundin tarihi na rayuwar shi da Bebi. Lokacin da ya dawo gida, fat ɗin shi wuce, a nan ya tarar da su Amina da yan biyun Ammi da sauran cousin ɗin shi suna ta faman gyaran ɗakin da Bebi za ta zauna. Sun jera kayan ɗaki, yanzu falon suke haɗa mata sosai, tsarin wajen ya burge shi. Wajen Khadija ya wuce, wajen wadda ta yada fushinta ta zage ta ringa ba su kula ta musamman. A nan ya sallah, ya ci abinci, ya kwanta saman gadonta wanda shine farko tun auren su. Har su Amina suka gama ba su ga gilmawar shi ba, haka nan Dijan bata fito ba. Ita ma sauka suka fita lokacin magariba ta yi falon amma suka yada zango. Lokacin Bebi ta tashi tana zaune a kafet tana cin taliya, amma tana zaune saman kujera tana jan carbi. Wash Allah amin wa mun gama wallahi, amma mun ci ubanmu. Da mamaki amma ta kalle su. A'a, kar ku ga zancen banza. To wajen tufa kuka tafi jere, amma Dija bata baku abinci ba. Ina Baba Ali yake? Naga abban ku tun ɗazu yana falon shi. Dariya wasu ta sake. Tabɗi Ammi, tunda fa muka bar gidan nan fa muke aiki da su. Da su Hidaya, wala ta Khadija bata leko ba. Shi ma ya Ali da ya shigo tun la'asar ya ce mana sannu ya shige ɗakin ta, har muka fito ba su leko ba. Sun kulle kansa a ɗaki. Wasu na ta faɗa cike da wauta. Dum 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 gaban Bebi ya wani irin faɗuwa, wani irin zazzafan kishi ya turnike ta gaba ki ɗaya ta taliyar ma ta fita daga ranta, zuciya tana wani irin tashi kamar dukkan sauran da ta ci za ta zubo, ma'ana ta amayar da ita. Ranta nake mata masifar ƙuna kamar ana zuba mata gaushin wuta mai zafi a cikin zuciyarta. Ba taɓa sanin ta damu da shi ba, tana masa wani irin mahaukacin so mai tattare da kishi mai mugun zafi da zugi ba sai a yau ɗin nan. Tabbas tana son mijinta, tana kishin duk wata mace da za ta raɓe shi, musamman a yau da ta shaida hakan da ya mata halarcin soyayyar shi da ya daga martaba ta nuna ita ke da muƙami mai girma a zuciyarsa, ta yadda a gaban dubban jama'a nuna yana son ta, zai zauna da ita muddin rai. Sai dai kuma kashi yanzu da take jin farcin ƙanwarsa sai ta ji ya fita a ranta, sai dai tana jin matsanancin haushinsa tare da jin zafin yadda ya ɗan. Duk da hakan ba ƙaramin abu ba ne, ba hurin ba haramun ɗin ba ne ba, domin wacce ɗin ma ai matar shi ce kuma tana da haƙƙi kamar yadda ita ma take da haƙƙi a kan shi. Ƙura tibin da ke jikin bangon falon idanu ta ba tare da ta san me take kallo ba, ji take inda za ta sami matsira wallahi ba zai shigo ya tarar da ita ba, domin za ta wuce ne wurin mamanta. Amma sanin matakan tsaron da ke cikin gidan nasu masu kama da samuda ya sa wannan ƙudurin nata ya rushe. Sami na tashi suka suna miƙewa suka wuce bedroom ɗinsu suna masu cewa Ami, Ami, bara mu je mu sallah mu ci abinci, kila fa sai gobe idan wallahi baki je da muka gaji ba. Rushi amma ta musu cikin kulawa ta ce, masha Allah, sannan ku Allah ya muku albarka. Amin, sai da safe in baku fito ba. Rushi suka yi a tare, kana kuma suka juyo ga Bebi wadda take faman tunani ita ɗaya. Anti Bebi, sai Allah ya kai mu. Firgi ta jiyo tare da ƙaƙalo murmushin dole saboda yadda makoshinta yake a bushe. Allah tashi mu lafiya, nagode, ta faɗa tana mai mayar da ƙwallonta. Barin falon suka wanda ya saura daga Ammi sai ita ɗin a ciki. Waya amma ta ɗauka tana kiran Nusaiba cikin ba da umarni take cewa Nusaiba tana son next week ta laure ta shigo Kano domin shirye-shiryen biki, sannan ta zo da lefen Bebi da suka haɗa. Sosai suke tattauna akan maganar bikin su Amina har aka ta da sallar magariba. Bebi ce ta miƙe shige ɗakin Amma ta alwala a toilet ɗin Amma sannan ta tayar da sallah. Bayan ta yi da azkar ta zauna ta yi, sannan ta fito falon wanda bata samu Amma a cikinsa ba. Zama ta a ƙasa tare da rafka tagumi ta zuba ƙofa idanu. A nan ta sallar isha'i tana idarwa Amma ta fito daga wani lungu. Zama Amma ta a cikin kula tana kallon Bebi kafin a natsa ta ce da ita, kin gaji da zaman kaɗaici ko auta? Murmushin dole ta yi mata.
A'a mi dama zan je wajen Aunty Zainab ne, matar yaya Usman, na ga boy. Fara da fara'a amma ta tare da ce mata, za ki gane wajen ne? Da sauri ta ɗaga mata kanta. Eh amma zan gane in Allah ya yarda. To shikenan, amma ki maza saboda mijinki na san yana tafi. Insha Allah, ta faɗa a fili, amma ƙasar ranta cewa take. Taɓe ta zuwa mana, ni ina ruwana da shi. Tashi ta gyara hijab ɗinta, sannan ta yi wa Amma sallama, kana ta fita daga cikin falon. Da sauri take da farfaɗin Usman ɗin, kamar daga sama ta hangi tsayuwarsa gaban motar da suka zo ɗazu. Da gani kayansa yake ɗiba yana bawa masu ma'aikatan gidan suna aika masa cikin fat ɗinsa. Cikin azama ta ɗauke kanta kamar bata gan shi ba. Dama Allah ya sa shi ɗin bai ganta ba. Gitin ɓangaren Usman ta buɗe ta shiga cikin falon. Usman ne zaune da jinjiri a cinyar shi. Zai tana gefe tana shan tea, sallama ta tare da fara'a. Gaisar da Usman ɗin ta fara masa barka. Sosai yake janta da wasa yana tambaya ta ina Aliyu. Basarwa ta bata amsa masa ba, ta koma kusa da Zai ta zauna. Wadda take tambaya ta yaya fama da jiki. Sosai Usman yake mata hira tun tana jin kunya har ta saki. Nan fa hira ta ɗauka har Zai bata hira ta ɗauka har Zai ba tare ta san ma lokaci yana ja ba. Ɗaukar yaron ta tana yaba kyawunsa babu ta inda ya bar Usman. La ya Usman kamar ku ɗaya, ta faɗa tana dariya. Yes, ai ƙarfin jini gare mu, ke ma na san Aliyu zai yi ɗan naki ai. Dariya ta saki tana ƙunshe fuskarta a cikin hijabi. Anti Zee, zan tafi sai gobe. Ɗaya amarya, ina zuwa, Zai ta faɗa tana mai tashi ta shiga ɗakin ta. Mintuna 3 ta fito hannunta ɗauke da littafi guda biyu. Ga wannan zai rage miki kewa, na san zaki gaji da zaman kaɗaici. Wannan da farkon girke-girke tare da gyaran jiki na mata ne. Wannan kuwa littafin karatun Hausa ne na soyayya da faɗakarwa na marubuciya Autar Manya. Sunan shi Haske. Na tabbata kika karanta Haske sai kin nemi ɗayan littafin, wato Ko Ba Su, uwarsu ubansu kenan, kuma ɗan majalisa, labarin Muhammad Anwar Samir mai girma Mas kenan tare da Nafisa FK. Tabbas littafin za su yi matuƙar taya ki hira. Ta faɗa tana mai zama akan fillo da ta tashi. Ku da ma hira ku kenan littafi, wai da Allah ba ku gajiya da karatun ne? Usman ya faɗa yana dariya. Haba sweetheart, ka manta kwanaki da ka dinga cewa auta kuwa ta fara sabon littafi zaka biya ka sai mana, saboda yadda ka ce min ka ji daɗin rabon wani wanda nake karanta mana kullum da daddare, ko ka manta? Washe baki Usman yin yana mai gyaran zaman shi. Yes my heart, har yanzu labari ya kasa barin zuciyata, shine wanda yayansa Sadiq ya auren ta ko? Ashe shi kuma tun tana karama yake son ta, amma yayin sa yi masa shiga sauri. Sai ta haifi tagwaye sannan Allah ya wa Sadiq din rasuwa, shi kuma Aliyu ya aure ta ko? Kai, har yau my love na kasa manta rabon wani na wallahi. Wani na fatin ina nan da Aliyu cousin brother ɗinta ko? Ya faɗa yana dariya. Dariya ita ma zai ta. Ai wallahi ta babu laifi, ina jin daɗin box ɗinta, shi yasa na matsu da soma sabon da take mana tallan shi. Da sauri Usman ya miƙe. Take cewa bara maka gan shi, sunan shi Zuma a Baki. Dala oga, sunan bai burge ka ba? Kuma na san labarin ta, na karanta na ji, tabbas ba za ta ba mu kunya ba. Zai ta kai magana tana kallon shi. A lallai su za mu sha karatu. Domin ko har na matsi na ji labarin Umar. Dan tunda na ji an ce cika daji, na san wannan ba ragon maza ba ne ba. Dariya zai ta tana kallon da Usman ke zubo zance. Ai dama yanzu nan zan mata transfer ta hanyar da ta nuna mana a tallan nata domin a dama da mu ma. Zai ta faɗa tana kallon bebiyar ta miƙe tare da cewa, kai anti Zee, gaskiya kin tsima ni. Allah ya bani waya ni ma na biya na karanta, amma dai bara na je da waɗannan ɗin domin yau zan karance su insha Allah. Kar ki damu kanwata, sai goben kenan ko? Daga mata kai alamun isa nan ta fita daga falon. Tana jin kaso 10 na cikin damuwa Ali ya fita daga cikin ranta. Wadda ta je falon amma zaune ta tarar da su har da matar sa wadda suke zaune kujera guda, amma kuma tana saman ɗaya. Ranar nashi a haɗe ta tana sallama yana hararar a fakaice. Har kin dawo? Amma ta faɗa mata cikin kulawa. Eh amma na dawo. Da can ma zan kwana wallahi, sai na tuna kuma kar ki je ni shiru, shi sanya na dawo din. Ta faɗa maganar da gayya ba tare ta da raɓe su ta wuce ɗakin Ami ba tare ta yi wa kowa magana a cikin su ba. To su ta ba Ali mamaki da ta yi masa wannan shari'a. Zuba da ta karyo masa ya sa tishu ya goge duk da azabar sanyin AC da ke ratsa illahirin ɗakin. Murmushi mata saboda ta gama hasashen komai, ta riga ta gane cewa kishi ne ke ɗawainiya da ita. Tashi ta bar musu wajen ta shige wata ɗaki da ke kusa da nata. Amma Diji ce cikin salon kirsa ta dube sa. Diye, ya kamata ka fito mana da amaryar mu mu wuce, na kamar ma bata lura da mu ba ko? Tsaki dan ja a fili, rabu da ita, goban kawai ta koma ta kwana a nan. Dan murmushin jin daɗi ta kuma yi. Haba di, ya kamata ita ma bata kwana a ɗakin tunda amma ta amince kawai. Ta zo mu je na haɗa mana dina. Kallon ta tare da yaba halinta, tabbas Diji mace ce mai kawaici. Cikin jin daɗin kalaman nata ya miƙe da ƙarfin gwiwa ya nufi ɗakin amma ita ko Diji zazzafin kishinta ne ta danne tare da kafe ƙofar da ya shiga ɗin da idanu. Tura ɗakin yi kicin ciki ciki ya mata sallama, tana zaune a gefen gado ta kafa littafin da zai ta bata idanu.
Sosai take jin daɗin karatu saboda yadda take fahimtar girke-girken da yake ciki dalla-dalla. Ƙamshin mayan turarensa ne shi ya tabbatar masa da zuwansa, amma sai ta kamar ma bata san Allah ya ruwansa a gurin ba. A nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Bismillahir Rahmanir Rahim.